Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta yi rashin kakarta. A wani wallafar cike da bakin ciki, Hadiza Gabon ta yi a shafinta na sada zumunta, ta sanar da rasuwar kakanta tare da neman a yi mata addu'a. Launin baki tare da rubutun "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" jaruman ta wallafa tare da cewa "I just lose my grandma this morning, can you say addu'a to her?" Ma'ana, na yi rashin kakata mace da safiyan nan, ina buƙatar addu'ar ku. Tuni abokan sana'arta suka taya ta jaje ta. A fannin sharhi, Aisha Humaira cewa ta yi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya sa mutuwa hutu ce da rahama gare ta. Allah ya baku hakurin rashin ta, ya kyautata ƙarshen mu." Sadiya Haruna, tsohuwar jarumar Kano Sadiya Haruna, cewa ta yi "Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa annabi ya san zuwanta, ya karɓa bakuncinta. Idan namu ya zo, Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin zuwa ga ranan." Aisha Samiya cewa ta yi "Allah ya ji kanta da rahama", yayin da Amal Umar cewa ta yi "Allah ya ji kanta, ya yi mata rahama." Shamsu Dan Iya shi ma ya ce "Allah ya ji kanta da rahama, sorry." Nazifi Asnani cewa ya yi "Allah ya ji kanta da rahama." Hafsat Idris cewa "Allah ya ji kanta da rahama, amin." Fauziya Mai Kyau cewa ta yi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya mata rahama, amin." Fauziya D Suleiman ce "Subhanallahi, Allah gafarta mata", da dai sauransu. A ranar Juma'a ne an ɗora auren tsohuwar jarumar Kannywood Sadiya Muhammad Tukur, wacce aka fi sani da Sadiya Gelle. An ɗora auren Sadiya ne da sahibinta Mustapha Umar a masallacin Juma'a na Festri da ke anguwar Sharaɗa a cikin garin Kano da misalin ƙarfe 2. Kamar yadda katin gayyatar ɗaurin auren da Sadiyan ta turawa mujallar fim ya nuna, za a ɗaura auren ne bayan sallan Juma'a. Za a yi taron ɗaurin aure ne kawai, amma babu wani shagulgulan biki da za a yi kamar yadda 'yan fim suka saba yi. Wannan shine auren Sadiya Gelle na biyu. Ta taɓa auren wani mutum mazaunin Kaduna shekara 9 da suka gabata, amma auren ya mutu kafin ta tare, daga baya ya yi masa rasuwa. Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Sadiya, Samira Ahmad, Fauziya Mai Kyau da dai sauransu suna daga cikin waɗanda suka yi hidiman auren abokiyar sana'arsu. Wannan bidiyon da kuke gani yayin da ake kai amarya gidan mijinta ne. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Baballe Hayatu, wadda aka ce tsohon saurayin amarya ne, ya yi martani game da auren nata. Jarumin ya yi martani ne yayin da ya wallafa bidiyon amaryar a shafinsa na sada zumunta, inda ya mata addu'a na musamman da zai kara mata ƙarfin zama a gidan miji, tare da addu'a Allah ya kare ta daga sharri da fitina a gidan mijin, a gidan aurenta. Cikin addu'o'in da jarumin ya yi wa amarya akwai "Allah ya sanya alheri, Allah ba ku zaman lafiya da zuriya ɗayi ba, Allah ya sa mutuka raba, Allah ya kare ki daga sharri ko fitina a gidan aurenki." Kamar yadda jarumin ya wallafa bidiyon a shafinsa na sada zumunta, yana cewa "Congratulations Gelleluwa, Allah ya sanya alheri, ya ba ku zaman lafiya da zuriya ɗayi ba, ya sanya mutuka raba, ya kare ku daga duk sharri ko fitina a gidan aurenki. Alhamdulillah, congrats Sadiya, Allah sanya alheri." To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.